أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Allah, ‘yan uwanmu na waje waɗanda ke makalkale a hannun waɗannan bayin Allah, Allah ka kuɓutar da su.
Amin.
Allah, waɗanda suka rasa dukiya, Allah ka dawo musu da dukiyarsu.
Amin.
Waɗanda suka rasa lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda suka yi hijira suka bar gidajensu, Allah ka mai da su gida lafiya.
Amin.
Waɗanda suka mutu ba wani dalili, Allah ka amshi shahadarsu.
Amin.
Ya Allah, ka tsarkake mana zukatunmu.
Amin.
Ya Allah, ka sa mu zama mutanen kirki.
Amin.
Wani bawan Allah da ke makale hannun waɗannan bayin Allah, Allah ka kuɓutar da shi.
Amin.
Allah ka kuɓutar da sauran 'yan uwa musulmi da ke makalkale, Allah ka kuɓutar da su don isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, ga goman ƙarshe muna ciki, wanda yake da Allah ku mu dage, mu dage, mu dage da addu'a. Dan wannan yanayin da muke ciki, lisanul hali ya nuna mana ba abin da muke da shi banda addu'a, ba ƙarfin da yafi ƙarfin addu'a. Allah dama cewa ya kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Lallai Allah ya ce ba domin addu'ar mu ba, Allah bai damu da mu ba. To 'yan uwa, ku mi ta addu'a dan Allah ya damu da mu, Allah ya yi mana damuwa.
Amin.
Mu ta addu'a dare da rana.
Amin.
Mu ta addu'a dare da rana, gida da daji, ɗaka da waje, a ko ina, kar mu zabari, kar mu sake da addu'a.
Amin.
Wannan addu'an ita ne makamin mu, ba mu da makamin da yafi addu'a. Allah kai mana maganin damuwa.
Amin.
Allah ka yaye mana.
Amin.
Dan isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun kwana jiya, mun kwana a aljanna ne. Inda muka kwana, Allah ke gaya mana yadda gidajen 'yan aljanna suke, yadda 'yan aljanna suke, kai yadda ma wannan dan aljanna zai ci a kawo mai abinci, maimakon ya kada ƙaraurawa. Na ba da misali da wani mai ofis, yana son, yana zaune a ofis, ka ji wani babban ofis yana zaune, yana son ya kira masinjan shi ya kawo mai wani abu, ba cewa zai fada mai kira ba, kawai zai danna wani abu ne haka kyaran, kawai sai kaga masinja ya zo. Da ya danna a gaban shi can zai ji ƙara inda yake, kawai sai masinjan ya taho. To shi ma dan aljanna idan yana buƙatar wani abu da zai ce subhanakallahumma, da ya faɗi haka kawai sai abin da yake so ya zo, sai nau'in abinci ya zo, ya zaɓi wanda yake so ya ci. Yan uwa, ya ci kuma ya ƙoshi, ba bayan gida, babu iska, ba fitsari, ba wai tunanin cewar an ci an ƙoshi ciki ya ɓaci. A'a, da ya ci ya ƙoshi, Allah zai turo da wata iska ta hura abincin ya tafi, wani zai ƙara. Yan uwa, Allah shigar da mu aljanna da rahamar shi. Yan uwa, ku da gaske mu ta aiki don shiga aljanna, mu ta aiki don Allah, mu yi aiki don Allah ya ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahama.
Amin.
Allah ka mana gafara.
Amin.
Allah sai ci gaba da gaya mana cewa to halin da wasu mutane suke ciki, Allah ya gaya mana walau yu'ajjilullahu lin-nasi sharran isti'jalahum, da a ce Allah yakan gaggauta ma mutane sharrin da suke neman gaugawar shi junansu, kamar yadda yake gaggauta musu alkhairi, ya ce laqudiyal amru, da al'amari ya lalace. Yadda mutane za mu riƙa tsine mu wane, Allah ya tsine mu wane, Allah ya halaka wane, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Da Allah yana ansa wannan addu'an, to da yanzu ba kowa fa. Saboda ai alkhairi, idan mun roki Allah alkhairi da sharri, to sai Allah ya ba da alkhairin, sai ya ƙyale mana sharrin. Ka kalli yadda matasa muke junan mu, tsinar da muke juna. Za mu ta tsinan junan mu, mu ta tsinan junan mu. To da Allah yana kaddara wannan tsinan fa na tabbata, to da ba kowa, kowa ya lalace. Saboda za ka ga ɗaiɗai wanda bai da taban tsina, shi kuma ɗaiɗai wanda bai tsine mu wani ba. Ya sa wani hadisi na kudusi Allah yake cewa la tal'anul makhluqina fatarji'a la'anatu alaikum. Kar ku riƙa tsine ma abin halitta, ka shedi ne da tsinan abin halitta. Kana tsine ma abin halitta, tsina sai ta dawo maka. In ba ku misali, ko da mutum yana huɗa ne da sa, yana aiki da huɗa, yana ce ma san Allah tsine ma, tsinan ne shege, tsinan ne, tsinan ne, tsinan ne. Wallahi wannan san zai wahala, ƙarshe in ya zo zai buƙata ya amfani da shi.
Ko kuma mace ne da kaza tana ta abun nan, kaza kila tana irin gurbi, ta shiga nan ta zubar mata, tsinan nan kaza, tsinan nan kaza, tsinan nan kaza. Sai kaza ta yi 'ya'ya, tana kallon ga 'ya'yan sun taru za ta yi hidima, sai shaho zai cinye ko bingiri ya cinye. Da Allah, ina tsina ta auka? Kan mai kazan ko kan kazan?
Kan mai kazan.
Kan mai kazan. Shi duk lokacin da mutum, la tal'anul makaluki na fatar ji'a lanatu alaikum, duk lokacin da kake tsine ma abin halitta, tsinar dawa maka take ne. Ko da waya ne kake tare da ita, tsinannen waya, tsinannen waya, to sai lokacin da ka so kake buƙatar da wayan zai take tafiya. Na tsina ta auka muwa kan mai wayan. To yan uwa, da Allah mu daina tsinewa. Duk maganganun da za a yi maganganu ne na albarka tsakaninmu da mutane, maganganu ne masu kyau, musamman tsakanin ‘ya'ya da iyaye, musamman iyayenmu. Da Allah ku yi haƙuri. Duk abin da muka yi muku, da Allah ku yi addu'a Allah ya shiryar da mu. Duk abin da ‘ya'ya suka yi, da Allah a daina saurin tsinewa. Tsinanne, tsinanne, ɗan iska, ka ci kanka, ce kaza, a'udhu billahi, ganta lalle, ayya, ayya, ayya. In gantalewan ya zo fa, abun ba zai yi kyau ba. Shi ma mai ɗan sai ya tsufa, tunda ya tsine mashi, sannan yana neman ɗan yi mai amfani a lokacin zai yi? Na'am?
A'a.
To da Allah ɗina yana ta fada kan ɗan ko kan uban?
Kan uba ne.
Lokacin da uban ke son a mai wanki, ya fara gudawa a kwance, a mai wanki, a canza mai kaya, a mai kaza, to ɗan baya gida. Da Allah ɗina ina ta auka? Bari in ba ku misali da Allah. Ai mu nan duk manoma ne, wani lokacin da kan ba da misali da noma. Da Allah, an dasa tumatiri, tsutsa ta dame ka, ƙarar yadda za ka yi, ga kuma tumatirin yaya. Ka rasa yadda za ka ce, saboda zuciya ta kama ka ce to bari ma tun da tsutsan nan taki, sai ka je ka so Gramoxone, duk sai ka feshe tumatirin saboda ranka ya ɓaci. Ina tsutsan? Ba ta ko? Ina tumatirin? Ina 'ya'yan? To da aka sati 2 zuwa 3, tumatir kuma sai ya kama kuɗi, ana sai da 30,000 kiras. In an ɗebo tumatiri an saida, wanda ya yi haƙuri da waccan tsutsan ta ɗibi ta ci wani abu ya ci, ya ɗibi kira uku huɗu ya saida, tsutsa ta ci sauran. Shi kuma wannan ba komi. Da Allah, wannan hushin da ya yi na wannan feshin da ya feshe wannan tumatirin da Gramoxone, da Allah ina abin ya koma muwa? Kan shi. To wallahi haka ɗanka in ka fesa, in ka tsine ma ɗanka Gramoxone kai mashi, me ya rage a jikin ɗan? Wancan tushen tumatir me ya rage? Akwai ɗan? Akwai ganyen? Akwai iccen? Me za a amfana da shi? Babu. Mai yasa? A mai Gramoxone ko? To kai ma ka kai ma ɗanka Gramoxone. Wallahi ka sake kai ma ɗanka feshin ciyawa, to shikenan ka gama da shi. Zai amfana? Yan uwa, duk Allah, mu masu iyaye, duk Allah mu yi haƙuri da 'ya'yanmu. Duk abin da za su yi mana mu yi haƙuri, mu ma an yi haƙuri da mu. In dai yaro ne an yi haƙuri da shi, to kuma ta haƙuri da su, kuma ta addu'a Allah ya shirya su. Mu kuma 'ya'ya mu zama cewar muna da biyayya wurin iyayenmu. In muna son mu zauna lafiya, mu gama lafiya, mu tsira duniya da lahira, to ya zama iyayenmu in sun saita mu, abin da suka ɗora mu a mu bi. In Allah su sai mun tsira. Allah ya sa mu dace. Allah shine ke gaya mana cewa to da Allah yana gaggauta ma mutane sharrin da suke nema a tsakanin su kamar yadda yake gaggauta musu alkhairi, ya ce laquli al'amru laqudiya ilaihim ajaluhum, da ajalin su ya tabbata, da kowa ya shiga cikin wani yanayi mara kyau. Allah ce to fa nazarul lazina la yarjuna liqa'ana fi dughyanihim ya'mahu. Allah ce sai mu bar waɗanda ba sa ƙaunan gamuwa da mu, bi ma'ana ba su ƙaunan Allah, ba sa jin tsoron ranar tashar kiyama, fi dughyanihim, a cikin fagauniyansu, a cikin bacin su ko cikin batar su, ya amahuna, suna ta fagauniya, su rasa inda za su je. Allah ya tsare mu. Na'am.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعونا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allahu akbar. Ubangiji ce wa idza masal insana durrun, wa idza masal insana durru, ko idan cuta, rashin lafiya ko talauci ko wata damuwa ta samu ɗan adam, al'adar ɗan adam ne da ana lijanbihi, sai ya dinga addu'a yana kwanci, au ƙa'idan, ko yana zaune yana addu'a, au ƙa'iman, ko a tsaye, Allah ka yaye, Allah ka yaye, Allah. Haka za ka ji ɗan adam, Allah.
Ni kaza, Allah ka ni talauci, Allah ni ciwo, Allah ka yayi, Allah ka yayi. To kuma Allah yake gaya mana halin ɗan adam, ya ce to da mun yaye mashi kuma, falamma kashafna anhu durrahu, lokacin da muka yaye mai wannan cutar da ta same shi, marra, sai ya ci gaba da wannan iskancin da yake a baya. Ka allam ya da'una ila durri masahu, ka ce ba shi ba ne ya riƙa kiran mu a lura da lalurar da ta same shi jiya muka yaye mashi. Daga wayewa yanzu kuma ya koma ɗan adam, ya zama ya kan gari. Dan Allah al'adar mu yake, ni wallahi abinci dame ni, ni kan ni dai da a ce dan kaddara ni dai in samu abinci. To da ya samu abincin kuma ha shi kenan, ni dai kan kaza kaza kaza, rashin lafiya. Da ya samu lafiya kuma ya kan gari ma Allah. Amma lokacin da rashin lafiya yake, ba shi nan, ba shi nan, ba shi nan, Allah addu'a, Allah addu'a. Idan kuka kalla da Allah yanzu, da wani abu ya samu mutum sai ga Allah mana ayi addu'a, Allah muna son addu'a, muna son addu'a, muna son addu'a. Amma da zaran ya faɗa lahiya Allah, ba ka sake ganin shi wurin wani yana neman addu'a. Na'am, ya manta da addu'a, sai ya auka cikin bala'i. Shi kuma manzo Allah ce ta'rifullaha fi riha'i ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah lokacin da kake lafiya lau, lokacin da ba abin da ya dame ka, lafiyan ka lau, baka da matsala. To a lokacin nan kai kuma ka dinga haka, Allah, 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 kai ta yi, kai ta roƙon Allah. To lokacin da ka auka wata damuwa, da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka fara rikicewa, lokacin nan kana ce ma Allah shi ne kai, kai ne shi. Ai an ruɗe ko? Sai Allah ce ga bawa na can wani, da ba haka yake roƙona ba, amma yanzu na jarabce shi ne da wata lalura, yanzu ya fara rikicewa, bari in yaye mai wannan bala'in ya daina rikicewa. Sai a ce an yaye maka. Ai ka san ka tuna da Allah lokacin da kake mi lahiyan kalau, to in ka shiga damuwa Allah sai ya tuna da kai. An fahimta? Ba wai lokacin da kake da lahiya ba kai ba za ka roƙi Allah ba, za ka bauta ma Allah ba. Ba lokacin da kake da ƙarfi ba za ka bauta ma Allah ba ka roƙi Allah. Lokacin da kake da wadata ba za ka bauta ma Allah ka roƙi Allah ba. Lokacin da kake da mulki ba za ka roƙi Allah ka bauta ma Allah ba. Sai lokacin da waɗannan abubuwan suka kwaɓe, sannan kuma sai ka fara kai nan Allah, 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 Allah. A'a, ba haka ake so ba. Ta'rifullaha fi rihai ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah lokacin da kake lafiyan kalau, baka da matsala. Shi kuma Allah lokacin da ka shiga damuwa sai Allah ya tuna da. Saboda haka ƴan uwa, abin da ake son mu kasance ke dan ko da wani lokaci muna riƙe da Allah. Ko da wani, ba sai ka shiga bala'i ba za ka koma wurin Allah. In ka sake za ka yi ta yi kamin ka fice wallahi. Amma lokacin da ko da wani lokaci kana tunawa da ka ci ka koshi, ba ka manta da Allah ba. Da ka ci ka koshi sai kai ma Allah sujada, Allah na gode, Allah ka wadata ni, na ci na koshi, Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. To lokacin da yunwa ta zo, da ka duka ka ce ma Allah yunwa nake ji, Allah sai ce to ai lokacin da ka taba koshi ka gode mani, bari in yaye maka wannan yunwan, baka koshi. Amma ka ci ka koshi kana ta saba ma Allah, kana da wadata kana ta saba ma Allah, kana da lafiya kana ta saba ma Allah. Lokacin da aka san haka ya zo, in ka tuna da Allah fa, kamin a juyo kanka fa za ka ɗan ɗanɗana. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. Na'am. Yace idan muka yaye mashi lalura, ka Allah ya da'una ila dhurri masu, kaman ba shi ba ne riƙa addu'ar da muka shafi shi da ita. Allah ce kazalika, kamar yadda wannan mutumin yake, idan muka ɗanɗana mashi azaba sai ta addu'an mu a kwance, a tsaye, a zaune, a gida, a daji. Idan muka yaye mashi sai ya manta da mu. Yace kazalika, kamar haka, zuyyina lahu du'a inda darari, sai muka ƙawata mai yin addu'a lokacin da yake da tsanani, wa irada anhu inda rihai, sai ya kau da kai ga addu'a lokacin da ya samu yalwa, ya samu lafiya, ya samu wadata. Haka halin ɗan adam yake. Yace to zuyyina lil musrifina, haka muka ƙawata ma mushrikai, mutanen banza, ma kanu ya amaluna, abin da suke aikatawa. Su ma ba su tashi tunawa da Allah sai sun shiga bala'i, da bala'i ya fita to sun manta da Allah. Na'am.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allahu akbar. Ubangiji ce wala qad ahlakana alquruna, lalle mun halakar da al'umma da suka gabace ku, min qablikum, waɗanda suka gabace ku. Allah ya halitta ya halakar da al'umma da ta gabata tunda muka fara tun daga Annabi Nuhu, wasu sun bi Annabi Nuhu, An halakar da su. Muka koma kan Annabi Ibrahim, Annabi Ludu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, annabawa ga sunan a jere. Aka dinga gaya mana wannan annabawan ga al'ummar shi sun bi shi, waɗannan halakar da su. Allah sai ce to lalle mun halakar da al'ummar da ta gabace ku, ku mutanen duniya, ku mutanen Makka, amma mun halakar da waɗancan al'ummar ne lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci, suka kafirce mu annabin su, suka yi shirka. Ja'at rusuluhum bil bayyinati, manzannin su sun zo musu da hujjoji akan gaske su, su manzanni ne. Wa ma kanu liyuminu, su ba su yi imani ba da abin da manzannin nasu suka gaya musu. Kazalika, Allah ce kamar yadda muka halakar da waɗannan mutanen, najzil qaumal mujrimina, haka muke saka wa mutanen banzan da suka zo. Duk mutanen da annabin su ya musu wa'azi suka kafirce, haka muke musu, mu halaka su. Allah ya tsare mu. Na'am.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allahu akbar. Uban ya ce summa ja'alnakum khala'ifa, daga nan sai muka sanya ku halifofi fil ardi, a bayan ƙasa, min ba'dihim, daga bayan waɗancan al'umma. Da Allah, waɗancan al'umma ai sun gabace mu ko? To mu kuma ai halifofi ne bayan waɗancan. Za ga sun zo sun wuce, sai wasu suka biyo baya, haka nan, haka nan, haka nan, haka nan. Duk al'ummar da ta zo za ka ga wata halifa ne bayan wata halifa ce bayan wata halifa ce bayan wata. Sai Allah ya ce summa ja'alnakum khala'ifa, daga nan sai muka sanya ku halifofi fil ardi, a bayan ƙasa, min ba'dihim, bayan waɗancan al'umma da muka halaka. Mun yi haka ne linan zura, dan mu duba mu ga kaifa ta'amaluna, ya za ku yi aikin kun kuna da hankali. Na'am, sai ku duba ku ga ya za ku yi aikin kuna da hankali. Waɗancan ne sun bi annabin su, an tseratar da su. Wasu al'umman sun kafirce mu annabin su, an halakar da su. Sai Allah ce to linan zura, dan mu duba mu kaifa ta'amaluna, ku ya za ku yi aikin. Bi ma'ana mu ya za mu yi aikin da muka zo bayan waɗancan annabawan da suka gabata, ya za mu yi aikin? Bahaushe ya ce da na gaba ke gwada me? Jirgin ruwa. To waɗancan sun shiga sun halaka, mu ma shiga wurin mu halaka? Ashe in muna da hankali ba za mu shiga mu halaka ba. To Allah ya yi haka ne dan ya duba ya ga ya za mu yi aiki. Kuma idan muka manta, mu halifofi ne, dawo gidanka, dawo gidanmu. Shekara 50 nan da wuce, in ka zo kai sallama ƙwar gida, ba ni zan hito ba. Nan duka ba wanda zai hito shekara 50, ba shi ba ne mai gidan, iyayenmu ne, sai dai mai gida. Shekara 50 nan ba duk inda ka je gidanmu kai sallama nan cikinmu nan, ba mu ba ne masu fitowa, akwai masu fitowa. Ko da mun fito ba da mu ake magana ba. To yanzu fa in an sallama, suwa za su fito? Ko wani ya fitowa ake sa gani? Mu za a kira masu gida. To kuma ba mu shekara 50 nan, ko ka ki ko ka so, ko na ki ko na so, shekara 50 nan in an zo kwar gidan mu aka yi sallama, kwar gidan ka aka yi sallama, ba kai ba ne mai fitowa. Wallahi ko kana nan ba a magana da kai. Ko wani abu za a yi magana, za a ce ka a gaya mashi ai. Na? Ko wani abu za a yi magana ka shekara 50 nan gaba, za a ce ka a gaya maka. Ko mutuwa sai a ce ka a gaya maka, wani bai lafiya sai a ce ka a gaya maka, ka hau jini, jinin ka kada ya hau. In ɗaura aure za a yi, kana can ɗaka kana tari, sai dai a kai ma goro manya manyan kana ma taunawa, an baka taunawa kuma shi kenan. Yan uwa, da Allah wannan bai ishe mu aya ba. Na?
Ba mu ba fata mu ƙara 50.
Ba mu fata mu ƙara 50 ko? Mun ƙara 50 dai an zama kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai kaga mutum da hankalin kanshi, da hankalin kanshi ya gane shi bai ma son ya ƙara 50 nan gaba. To kun ga mutumin da ya gane bai son ya ƙara 50, to ya kalli yadda manzo Allah ya ce fa. Ya ce rayuwar da al'umma shi za ta yi, a amaru ummati aw hayatu ummari umma a hayatu ummati aw amaru ummati ma baina 60 aw 70. Rayuwar da al'umma shi za ta yi tsakanin 60 ne ko 70, ya ce qalla ma yujawizuhunna. Kaɗan ne ake wuce wannan tsallaken 60 ko 70, kaɗan ne za su wuce. Yanzu ka duba zaman mu na ai za mu kai 100 ko mun wuce, mun fi 100 ko ƙila mu kai 200. To mu 200 ne yanzu a duk zaman nan ba ɗan shekara 100. Babu ko?
In dai ba malam.
Shi ma ba zai amsa ba. Zai amsa ba. To yan uwa, da Allah, a cikin mutum 200 ba a samu mutum ɗan shekara 100 ba, ba za mu ɗan samu shekara ɗan shekara 90 ba a zaman mu nan. Babu. To da Allah an ka ɗauki daga 60, 70, 80, 90. To da Allah, da ɗanin 80 ko 60 da 70, ai 80 ne kawai. To ba ɗan 90, ba ɗan 100, kaga 80 kenan za mu kwarara. To sai mu raba 80 da shekarunka, ka raba 80 da shekaruna, ya raba 80, raba 80 da shekaruna, ka raba 80 da shekarunka. In akwai ɗan shekara 80 ɗin a nan, mu raba su da shekarunka. In kana da 40 a 80, saura nawa? Saura 40. Kun ga maganar wani ya ce ban fatan mu ƙara 50 nan gaba ke. Idan kana da 50, saura 30. In kana da 60, saura 20. In kana da 70, saura nawa? Saura 10. To shi ba manzo Allah ba 80 ya ce ba, 60 ko 70 ya ce. Kagan kana da 40, 70 ne, saura 30. In kana da 50, saura 20. 20 fa, shekara 20 fa, har wani abu ne za a ci shekara 20 nan gaba? To ka gani, don Allah. Dan uwa, da Allah kuma kar ku manta, wallahi kuwa yi karatun ta natsu, sai karatun ta natsu. Za ga duk mafiya masu mutuwan nan da ka buga sai ga 60 ne ko 70, 60 ne ko 70, maza da mata, 60 ne ko 70. To wai da Allah, wancan ya tafi 60 da 70, wancan ya tafi 60 da, in ka ɗauki shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, 63 ya bar duniya. Idan ka ɗauki sabon nan daga 60 ne zuwa 63, 65, 70, haka suka yi ta tafiya. To waɗannan bayan Allah sun tafi a haka, kaifa? To ashe kenan ka tsaya 60 za ka yi, in kana da 40 saura 20, in kana da 50 saura 10, in ka yi 55 saura 5. Allah karama. Da Allah kuma da gaske mu kyautata aiki. Wannan zaman duniyan bai tabbata, ba wanda zai tabbata a duniya. Inda shugaban halitta ya tafi, duk ɗan gata a duniya ba wanda Allah yake ji da shi, yake so, yake da matsayi wurin Allah kamar Annabi Muhammadu To ya tafi, inda ko ya tafi, duk duniya ba wanda ba zai mutu ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kyautata aiki, mutuwan nan ta zo ta same mu da imani, domin Allah ya kira duniya cewa ranar mutuwan yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Ranar mutuwa, ranar tashi alkiyama, ranar da dukiya da dangi ba za su amfanar da kowa da komai ba sai wanda ya je ma Allah da zuciya kubutatta, wanda ya bi Allah, ya bi Annabi Muhammad. Allah kai musu, ka ba mu ikon yi musu biyayya. Na'am.
تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف عليكم إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allahu Akbar. Uban ya ce, to yana daga cikin ɗabi'an su waɗannan mutanen wanda suke kau da kai da Allah ya mai sanya su halifa a bayan ƙasa. Sannan Allah ya ce, muna dubawa ne mu gani waya za su yi aiki, za su yi aiki mai kyau irin waɗanda suka bi waɗannan manzannin suka tsira, ko za su yi aiki mummuna irin waɗancan mutanen da suka tsaba ma annabawansu, Allah ya halaka su. Allah ce, to wa iza tutla alaihim ayatuna, idan muka karanta musu ayoyin mu na Alqur'ani bayyinatin, masu bayani, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da mutanen da ba su tsoron mu, ba su tsoron ranar tashin alkiyama, shi su ce manzo Allah, iti bi qur'anin, ka zo mana da wani alqur'anin gaira haza, banda wannan alqur'ani. Wannan alqur'anin na aibata mana gumakanmu, yana bata mana gumakanmu, ka kawo wani alqur'anin banda shi sai mu imani da shi. Aw badilhu, ko kuma ka canza shi da garan kanka, in Allah bai canza ba kai ka canza. Allah ce, to qul lahum, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yakunu li an man ubaddilahu min tilqa'i, ni ba ni da ikon, bai kamata, ni ba ni da ikon in musanya wannan alqur'anin daga karan kaina, ni ban isa komai ba akan haka. In attabi'u, ni ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, sai abin da Allah ya yi mani wahayi. Inni akafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoron Allah in na saba ma Ubangiji na. Wanne me yake jin tsoro? Azaba yaumin azim, azaman wani irin yini mai gima, shine ranar tashi alkiyama. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce yana jin tsoron saba ma Allah, azabar wani irin yini mai girma ranar alkiyama. To ina ni ina kai? Na'am, Wanda ranar tashin alkiyama za a tafi wurin annabawan nan, a tafi wurin Annabi Adam, a ce ceci al'umma, ce ina, shi ma nafsi nafsi nafsi, kaina nake. A tafi wurin Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce abin ya fi ƙarfin shi. A wuce wurin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce yau wannan ranar ta fi ƙarfin shi. A wuce wurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce wannan ranar ta fi ƙarfin shi. A wuce wurin Annabi Isa, Annabi Isa ce ke gaskiya zan gaya muku, ci wurin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Da an je wurin manzon Allah zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Wannan ranar ta wace, wannan ranar ta wace, ni ke da ita, ni ke da ita. Sai ya faɗi ya yi sujjada wurin Ubangiji, sai Allah ya ce ya Rasulullahi irfa Ra'saka sal tu'da washfa tushfa ya Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Roƙa a baka, roƙa a baka, roƙi a baka, tambayi a baka ya Rasulullah, ceto ne an baka, an baka ya Rasulullah. Yan uwa, manzon Allah da zai samu wannan ya ce na tsoron azabin wannan irin wannan yini, to wai ina ni ina kai? Wani mai hikima ya ce wa haulil hashari afza'u kulla amrin idza du'iya ibnu adama lil hisabi. Yace wa alfa kulla salihatin ataha wa sayyi'atil janaha fil kitabi. Yace wallahi babban tsoron ranar tashin alkiyama ya fi kowanne tsoro a duniya da ɗan adam zai haɗu da shi. Saboda tsoron wannan ranar, yau mai yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin yawma idhi sha'an yughni. Uba zai gudu ya bar ɗa, ɗa zai gudu ya bar uba, mata za ta gudu ta bar miji, miji zai gudu ya bar mata, aboki zai gudu ya bar aboki, kowa zai gudu ya bar kowa a ran nan, kowa abin da ke ciki ya ishe shi. Aisha ta ce ya Rasulallahi To ranar tashi alkiyama an ce za a tarar da mutane buralan, za a tayar da su kufatan urratan burdan, za a tarar da mutane ba takalmi ba riga, ga loƙon mutum ta koma tsirara.
sallallahu alaihi wasallam.
Aisha ta ce ya Rasulallahi, ya kallon tsiraici, damuwa da tsiraicin ɗan adam kuwa? Ya ce ya Aisha, ai li kulli mar'i yawma idhi sha'anu yughnihi. Aisha, ai ran nan ba wanda ya damu da tsiraicin kuwa, ran nan kowa bala'in kan shi ya ishe shi. Amma a wannan ranar Allah zai ajiye wasu kujeru da zai ajiye na al'arshi, a inuwa al'arshi zai gayyato wasu mutane bakwai ya ce su zo su zauna. Ranar da an matso da kusa da rana, kusa da kwanyar ɗan adam, za a kawo wasu kujeru a ajiye, ga inuwa al'arshi, ga kayan alatu, ga tsotsi. Misali ana babban taro, ga wasu mutane a rana suna ta cusu, suna ta mutsu mutsu, ana ta faɗuwa, ana suma, ga wasu can a inuwa. Ai akan irin wannan taron ka je gani ko ga wasu nan na ta kokuwa, wasu zahi na ta bugar da su, ga wasu can a inuwa AC na kaɗa su, suna ɗaga lemu suna sha. To haka ranar tashi alkiyama za ka fitar da wasu a high table. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shine Allah ya ce mun yi Allah war rasula wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Yace lalle wanda yi ma Allah biyayya ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fa ulaika, waɗannan, ma alladhina an'ama Allahu, suna tare da wanda Allah ya yi ma inu ima ranar tashi alkiyama. Kamar an tambayi Allah su waye, ya ce minan nabiyina, ga annabawa nan, wa siddiqina, ga siddiqai, wa shuhada'i, ga shahidai, wa salihina, ga mutanen kirki. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan abotar ta yi kyau ce ran tashi alkiyama ga ka ga annabawa kuna zaune a kujera ɗaya sai ki ɗaya. Ai abin da ban sha'awa, misali a ce taro ake na shugaban ƙasa, ga shugaban ƙasa Tinubu, ga kujerar shiga taka kusa da shi. Ganin suka leƙa 'yan garin ku suka fara ganin kafin da za su ce kai, wai wani har matsayin shi ya kai haka? Ko ba za ka cewa ba Wai wani matsayin shi ya kai haka?
Allah.
Wai wani ashe siyasa shi ta kai haka? Wai har ya kai zauna Tinubu? Ayya, Tinubu ka zauna da shi a duniya, wancan da annabawa za ka zauna da shi. Amma fa sai ka bi Annabi Muhammadu sau da ƙafa.
sallallahu alaihi
To Allah zai aje kujeru. Farko abin da zai ajiye, kujera guda bakwai zai ajiye, zai ce mutahabbina lillah, aina mutahabbina lillah, ina mutanen da suka yi soyayya juna dan Allah. A cikin taron Allah zai announcing a sanar, ina mutanen da suka yi soyayya juna dan Allah, ijtama'a lillahi waftaraqa lillahi, sai a riƙa taso da su Sai wane ya tashi, wancan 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 ya tashi. Allah ya sa muna daga ciki.
Amin.
Sai a tada su, sai su je su zauna a wancan high table ɗin. Daga nan an tada sinfi ɗaya ko? Daga nan sai a sake dawowa, a sake neman mutane, ina Imamu adilun, ina wanda ya yi shugabanci ya yi adalci? Imamu adilun, fara tun daga kanka mai mata ɗaya da ɗanka guda ɗaya. Ka yi adalci wajen riƙe su? Ka riƙe su yadda shari'a ta ce a riƙe su? Ka tarbiyyantar da su yadda aka ce? To kai ma za ka ce waccan inuwan. Ina mai mata biyu, ya yi adalci? Ina mai uku, ya yi adalci? Ina mai huɗu, ya yi adalci? Ina mai gari duka? Ina limami? Ina mai anguwa? Ina sarki? Ina hakimi? Ina gwamna? Ina shugaban ƙasa? Dukkan kowa zai fara, domin manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da yayi. To da kayi adalci dama za a ce tashi ka koma can inuwa. Yan uwa, da Allah sai ka duba a gidanka kana da adalcin? A 'ya'yanka kana adalci? Idan ka zo za ka yi wani sulhu kana adalci? Allah ya sa mu nasara.
Amin.
An samu mutane biyu, Imamu adilun, sai shabun nasha'a fi ibadatillah, sai matashin da ya taso da ibadar Allah. Wani matashi ne ya taso lokacin da yake shekarun nan daga 14, 16, 17, 20, lokacin da yake gani ya je ko ina, lokacin ba ruwan shi daga biyayyar iyaye sai makaranta sai sana'a da zai ci ya rayu, ita ya sani ta halal. Matashin da ya taso akan haka, ya taso daga ƙuriciyar shi ba inda ya sani daga makaranta sai masallaci, daga makaranta sai masallaci, sai gona ko sai kiwo ko sai sana'ar shi da yake yi ta halali, haka ya taso ya rayu. To shi ma ran tashi alƙiyama za a ce tashi ta waccan inuwa. Sai rajulun, mutane uku ko? Sai rajulun muta'alliqun qalbuhu bil masajid, sai mutumin da zuciyar shi ta rataye da masallaci. Da an ce Allahu akbar, hayya ala salat, to ya bar duk abin da yake, sallah zai tafi. Subahi masallaci, azhur masallaci, la'asar masallaci, magariba masallaci, isha'i masallaci, subahi masallaci. Wannan lokaci zuciyar shi da an kira sallah ba abin da yake, masallaci. Shi ma za a ce ya tashi ya koma wancan kujerar tare da annabawa. Mun samu mutum huɗu. Sai mutumin zakarallaha hadiyan, ya tuna Allah shi kadai, fa fadat ainahu, sai idon shi cika da hawaye, yana zaune a ɗaka ko a gona ko wani wuri shi kadai, sai tuna, to wata rana fa zan mutu, ga mala'ikun mutuwa da ke zuwa, ga hamamin mutuwa, ga magagin mutuwa, ga shiga kabari, ga tambayar kabari, ga tashi daga kabari, ga hisabi, ga wuta, ga aljanna, ga ni ne kaza, sai hawaye shar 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 shar, ya tuna Allah. Wannan mutumin da ya tuna Allah, ya tuna azabar Allah, ya fashe da kuka, shi ma za a ce tasowa ne kuma waccan inuwa. Da Allah ko yana jin waɗannan mutane, sai ka zaɓi kujerar da za ka hau. Sai mutumin da wata mace, kyakkyawan mace ta kira shi, san kowa kin wanda ya rasa, shi kadai daga shi sai ita, ta ba shi kanta. Shi kuma ya ce yana jin tsoron Allah ba zai lalata da ita ba. Yau ana mutumin da yake da daman yin zina baya zina, yana da daman yin zina baya zina. Wannan mutumin shi ma a gaya mai yana da kujera a wannan rana a inuwa al'arshi. ‘Yan uwa, ashe cikin kujerun nan ga sunan, sai mu kalla yanzu da Allah zai kaddara ka ke kabari, a cikin kujerun nan wanne ne kake tunanin za a iya kiranka a kai? Kowa ɗan yi tunani. In ba ka yi tunani ba, to sai ka yi requesting, ka rubuta apply, kana neman a sa ka cikin wasu kujeru, ka zaɓi ɗaya daga ciki. Allah ya samu dace. Yan uwa, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana, mu kyautata ayyukanmu, Allah ka lamunce mana. Na.
Inni akhafu.
Inni akhafu Allah ko?
Akhafu.
Ni ina jin tsoro.
In asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na, azaba yaumin azimin, azaban wani irin yini mai girma, ita ne ranar alkiyama. Na'am.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي أفلا تعقلون.
Allahu akbar. Uban ya ce to ka gaya masu, law sha Allahu ma talautuhu alaikum, da Allah ya so da ban karanta maku wannan alqur'anin ba, wala adarakum bihi, da ban sanar da ku shi ba. Faqad labistum fikum ko ku sani fa na zauna a cikin ku shekara 40 ban taɓa ce muku ni annabi ba ne. Wanda Allah sai dai shekara 40 sannan annabta ta zo. A tsawon shekara 40 ne ya taɓa ce musu zo su yi wani abu, amma dai ya kame kanshi, ya zama mutum ne mai amana, mai gaskiya, mai ɗabi'a, wanda kowa zai iya cewa kaiwa ne ya kamata kai koyi da marayan gidan Abdulmuttalib. Su masu iyayen fa suke ce masu ƴaƴansu masu iyaye su koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka fa shine fa wannan mutanen da ke tare da yi suka ce mashi Muhammadul Aminu. Kai lokacin da suka canza ginin Ka'aba da ta fashe ta lalace, yana ɗan shekara 35. Ƙabilar Larabawa a garin Makka ta so ta yi faɗa saboda ɗora Hajarul Aswadi. Kowace tana son ta zama ita ta ɗora Hajarul Aswadi tafi kowace ɗaukaka. Yin haka kuma kowace ta ƙi yadda wance ta ɗora, sai dai ita za ta ɗora, waccan ta ce ita dai za ta ɗora. Sai rigima ya tashi tsakanin ƙabilun Larabawa. Ya suka ce to yanzu abinda za mu yi, mu tsaya mu jira duk wanda ya shigo masallacin nan ya fara shigowa, mun yadda ya yi mana hukunci a game da mu. Suna nan zaune, wanda Allah ya ƙara ya fara ya kaddara ya fara shigowa Annabi Muhammad Yana shigowa suka ce radina bihi Muhammad, radina bika Muhammad, radina bika Muhammad, Muhammad, mun yadda da kai, mun yadda da kai, mun yadda da kai, kai za ka yi mana hukunci, kai mana hukunci akan ɗora Hajar al-Aswad.
sallallahu alaihi wasallam.
Tun kamin annabta shi ta zo yana ɗan shekara 35. Inda za a nuna maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi addabahu rabbi fa ahsan addabahu rabbuhu fa ahsana ta'dibu. Haka kai riƙa cewa zaka ji ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Allah ne ya tarbiya na, kyauta tarbiya ta. Da ya tashi zai warware masa wannan hukuncin, sai ya ɗauko mayafi shi sai ya shimfiɗa, sai ya ɗauko Hajar al-Aswad sai ya ɗora, sai ya ce ma kowace kabila ta yi delegating ɗin mutum ɗaya, ta kawo mutum ɗaya. Kai wannan kabila kana wakilcin wancan kabila ne, to kama nan. Kai kuma kana wakilcin kabila ne, kama nan. Kai kama nan. Waɗannan kabilun kowanne wakilin su ya kama ko, sai suka ɗauka suka kawo jikin wannan jikin gini na Ka'aba, sai sanya hannun shi mai albarka sai ya makala dutsen. Ina rigima?
Ta ƙare.
Ta ƙare. Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa, Allah ya manzo Allah ɗaukaka da daraja da matsayi. Shine ke gaya musu na zauna shekara 40 a cikin ku, ai ban ce muku komai ba. Amma a shekara 40 ɗin nan su suka laƙanta mai Muhammadu Aminu. Lokacin da suke wannan shirin makirci su kashe shi a Darun Nadawa, wannan abin hijira, lokacin da ya hijira, ai duk kayan ajiyar su yana hannun shi. Muhammadu ajiye man duk abin da ya samu wani wuce, Muhammadu ajiye man duk abin da kake so, ba ka a taba, kar a ci maka amanar shi, manzo Allah za ka kai mawa. Duk wanda ya zo yana son wani abu a ajiye mashi, wani abu a ajiye mashi, manzo Allah zai kai mawa. Kowa zai ce Muhammadu ajiye man, Muhammadu ajiye man, Muhammadu ajiye man. Da Allah gaskiya da shi, da Allah to mu dawo. Da Allah ya gaskiyar mu take tsakanin mu ya junan mu, muna da gaskiya? Na'am. To da Allah mu dawo son manzo Allah na hakika, mai koyi da manzo Allah. Manzo Allah yana da gaskiya. Makiyan shi ma suka ce sun yarda da shi Muhammadul Aminu, shine Muhammadul Amin. To da Allah kai a unguwarku Aminu ne? A gidanku Aminu ne? A garinku Aminu ne? To shi manzo Allah Muhammadul Aminu ne. In dai ku kana son kai koyi da shi, to ka zama mai gaskiya, mai amana. Allah ya sa mu yi nasara. Na'am. Yace ba na sanar da ba zan sanar da ku ko? Na zauna cikin ku shekara 40 kamin zuwan musulunci, kamin zuwan wannan wahayin da Allah ya ce in gaya muku. Afala taqiluna, shin ba ku da gan hankali ne ku gane abin da na gaya muku? Na'am.
فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Allahu akbar. Ubangiji, na'am, Ubangiji ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Ku.
Ku sani ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya ƙirƙiran ma Allah ƙarya. Allah bai yi ba ya ce ya yi, Allah bai ce ba ya ce ya ce. Bi ma'ana su danganta ma Allah wani abin tarayya, su ce shi ma Allah ne, a'udhu billahi, tare da Allah. Au kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani da Allah ya aiko da su. Ba wanda ya fi zalunci sama da waɗannan mutane guda biyu, wanda ya ma Allah ƙarya ko kuma wanda ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Ayoyin Alƙur'ani fa shine in ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata Alƙur'ani. Idan Allah ya ce a bar kaza ka ƙi, ko mun ka ƙaryata ne fa. Saboda haka ai ƙoƙari a bi a hankali, Allah shi kyauta. Allah ke gaya mana cewa to innahu la yuflihu mujrimuna, lalle mujrimai, mutanen banza, masu ƙaryata, masu yi ma Allah ƙarya da masu ƙaryata Alƙur'ani ba za su cimma nasara ba duk inda suka sa gaba. Allah ya tsare mu.
آمين. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce to gashi nan ɗabi'arsu, wa ya'buduna min dunillah, suna bauta ma wani Allah ba Allah ba. Wannan abin da suke bauta mawa, ma la yadurruhum, ba zai iya cutar da su ban ba su bauta mashi ba. Gunki ne, ice ne kawai aka kakkahe, aka yi wasu idanuwa, aka yi wani abu, in ka je ka zungure shi ba abin da zai yi, in ka taba shi ba abin da zai yi, ba abin da ya iya yi. In ce wata rana mutanen Makka sun yi wani irin gunki da dabino. Dabino aka kwaba, aka riƙa dakewa, ana cire mai abun ‘ya'yan, aka dunkule aka yi dabino. Da aka yi wata yunwa, da wannan ya zo kuzure kai ya ci kuzure kunne, wannan ya ci nan, wannan ya gutsure nan, wannan ya, da haka aka cinye shi. Anya da Allah, wai an cinye Allah, anya wannan ma la ya durruhu, wannan abin da suke bauta mawa ba zai cutar da su ba, ba zai cutar da su ba. Wala yanfa'uhum, ba zai amfanar da su ba in ba su bauta mun sun bauta mashi. Su ne gumaka. Wa yaquluna, suna cewa ha'ula'i shufa'auna, ai waɗannan su ne za su cece mu inda Allah, a wurin Allah. Wai wannan abin da ka cinye shine zai cece ka? Wannan icen da ka je ka nemi ice mai kyau ka sassaƙa, kai mai ido, kai mai ƙafa, kai mai hanci, wai shine zai cece ka? Kai ka san akwai rashin hankali. Wai ha'ula shufa'auna inda Allah, wannan shine zai cece mu a wurin Allah. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi? Wai yanzu suna son su ba Allah labari ne abin da Allah bai sani ba a cikin sama da ƙasa? Allah dai bai san gunki zai ceto ba, yanzu kuma sun ce zai ceto, suna son su gaya ma Allah kenan bai sani ba kenan Allah zai yi, za su yi. Allah shi kyauta. Allah yake gaya mana
Subhanahu.
Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah daga wannan abin bautan, a ce ga wani abu abin bauta tare da Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikuna, daga abin da shirkin da suke ma Allah. Na'am.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Allahu akbar. Ubangiji ce wa ma kana nasu illa ummatan wahida, ai mutane ba su kasance face ɗaya al'umma ɗaya ne, da ma'ana suna kan addini ɗaya. Idan ka biyo baya tun daga annabawan nan da zaka ji ya ce ya qaumi ubudullah malakum min ilahi gairu, ya qaumi ubudullah malakum min ilahi gairu, ya qaumi, kowane zaka ji yana cewa ku bauta ma Allah, ba wani abin bauta in ba wani abin bauta in ba Allah na ba, ba wani abin bauta in ba Allah ba wani. Shi yasa manzo Allah sai ka ji ya ce afalalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Kalmar da na faɗi, fiyayye kalmar da na faɗi ni da annabawan da suka gabace ni, ita ne la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Annabi Nuhu abin da ya fara faɗi kenan, la ilaha illallah Nuhu rasulullah. Duk wani annabi da aka aiko abin da zai kira la ilaha illallah, wannan manzon da ke wannan lokacin shine rasulullahi a wannan lokacin. To Allah ke gaya mana cewa to su sani cewa duk mutane suna kan addini ɗaya ne, illa me suna kan addini ɗaya, faktalafu, daga nan sai suka sassaɓa, wasu suka tabbata kan kafirci suka zama mutanen kirki. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba domin wannan kalmar da Allah ya gabatar da ita ba daga Ubangijinka, Cewa Allah ya yi alkawarin zai jinkirta azaba har ya zuwa ranar tashi alkiyama, da qudiya bainahum, da Allah ya yi hukunci a tsakanin al'umma tun a duniya, fi ma kanu fihi yaktalifuna, ga abin da suke sabawa akai. Tuni da Allah ya hukunci tun a duniya, da Allah ya warware. Amma Allah ya bar mutane za a jira su har sai an mutu an haɗu da Allah. Yasa manzo Allah ce inna Allah ya qabilu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah ya karɓi tuban bawa muddin ran shi bai zo nan ba. In dai ranka bai zo nan ba ka ce ka tuba, Allah zai karɓa. Saboda haka yanzu ni da kai ranka bai zo nan ba, na bai zo nan ba, to Allah na tuba, kai ma ka ce ka tuba, mun tuba, mun tuba. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka yafe mana, kai mana gafara. Ka ci gaba da tuba, mu ci gaba da tuba, za mu tsira duniya da lahira. Domin at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu, mai tuba ga zunubi kaman wanda baya zunubi ne. Ai Allah ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku mutanen duniya masu zunubi baki ɗaya, ku ta tuba ga Allah, Allah mai gafarta tuba ne, mai yafewa ne. Wani bawan Allah yana daga cikin masu saɓon Allah, ko kuma yana cikin jin tsoron Allah. Sannan da ya mutu sai yake ce ma zuri'a shi, to in ya mutu kar su rufe shi, su daka shi ne, su shanya shi ya bushe, su daka shi, su watsa shi, in kura ta iska ta taso mai ƙarfin nan su watsa ko ina ya nufa. Baba, me yasa ka ce yi maka haka? Ya ce yana jin tsoron haɗuwa da Allah. Kun ga ya san Allah zai iya kama shi mai azaba. Shikenan bayan ya mutu aka dake shi, aka sheƙa ga ƙurar shi, iska ta bi. Bayan an gama, Allah ya sa mala'iku aka zo aka tattara shi, aka haɗa shi. Ce to wane, kai ne ka ce ai ma kaza? Ce Ubangiji, ni ne. To mai yasa ka ce ai maka kaza? Ya ce ya Ubangiji, na san ni dai na saba maka a duniya, na san kuma in mun haɗu da kai Allah za ka yi mun azaba. Ce to dalilin wannan tsoron nawa da ka ji, na haɗa ka, a gaya ma na haɗa ka, kuma zan maka gafara.
Allah.
Ashe kenan ka kasance bainal khawfi war raja'i, kullum ka zama kai mutum ne mai tsoron Allah. Na to Allah ba zai haɗa shi ba, to Allah ya haɗa shi. Saboda haka Allah zai iya haɗa kowaye kuma zai kama ka. Ashe kenan ba daka ka aka yi ba, ko ina aka haɗa ka aka daka ka, Allah zai kama ka, zai haɗa ka kuma zai tattala ka, zai maka tambaya. An ce da kura za ta cinye mutum, kura ta cinye mutum, wallahi abin da tambayar da za a mai a kabari shi za a mai a wannan ramin, a cikin wannan kura. Waɗannan mala'ikun da za su zo kabari su yi mai tambaya ka za a tada shi a cikin kuran na ya mai tambaya. Ashe kenan ba kura ba, ko ina ka shiga za ku haɗu da Allah. Inna rabbaka labil mirsadi. Allah yana nan madakata, yana jira na, yana jiran ka, yana jiran ki. In kyautata aiki, ka kyautata aiki, ki kyautata aiki, mu tuba mu haɗu da Allah lafiya. Allah kai mana gafara. Na'am.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Allahu akbar. Wa yaquluna, su mutanen Makka ko mutanen duniya suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar ma manzon Allah mu'jiza ba kamar yadda aka saukar ma sauran annabawa da mu'jiza? Aka saukar da taguwa ga Annabi Saleh, aka saukar da sanda ga Annabi Musa, da hannu ga Annabi Musa. Allah ya ce fa kul, ka gaya musu ya Rasulullah. Shi manzon Allah da kai mai irin wannan sai Allah ya shiga rigima. Me yasa ba a yi mashi kaza ba? Me yasa ba a yi mai bashi mu'jiza? Allah ya ce fa kul lahum, ka gaya musu ya Rasulullah, innamal gaibi, ko sanin wannan gaibi abin da ya faku ga bayi na lamarin Allah, lillahi, na Allah ne. Ku jira, idan Allah ya so zai kawo mu'jiza, zai kawo. Amma fantaziru, ku je ku saurara. In lam tu'minu, idan ba ku yi imani ba, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina daga cikin masu saurare abin da Allah zai yi tsakanina da na.
Wa idza azaqana nasa.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Allahu akbar. Ubangiji ci gaba da cewa wa idza azaqana nasa rahamatan minna, ko kuma wa idza azaqana nasa rahamatan, idan muka ɗanɗana ma mutane wata rahama. Can an ce wa idza azaqana al-insana durrun, ko? To nan kuma wa idza azaqana mene?
Nasa.
Nasa rahamatan, idan muka ɗanɗana ma mutane rahama, ruwan sama, arziki, lafiya, wadata, komi neat, min ba'di darra'in, bayan da ya shiga cikin wani kunci, masatu da ta shafe shi, idza lahum makarun fi ayatina, kawai sai gashi tunda kuma ya wadatu yanzu, sai ya shirya ma, ya fara shirya makirci a cikin ayoyin da Allah ya saukar, ya riƙa izgili da Alqur'ani, ya riƙa izgili da manzan Allah, ya riƙa izgili. Idan malamai suka gaya mashi, ya ce waɗannan 'yan malaman na zamanin nan, 'yan malaman zamanin nan, ka biye sun ka biye musu, ba za ka ci abinci ba, ba za ka yi gida ba, ba za ka yi sutura ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba. Ayya, saboda ya wadata. Amma da gani yake ya koma ga Allah, abin da ya dame shi Allah ya yi mishi. Amma yanzu tunda wannan an yaye, to fa in ya biye kaza fa kaza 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 kaza, a'udhu billahi. Na ce to Allah ya gaya mai cewa Allahu asra'u makaran, Allah yana gaugawan tanada mashi sakamakon abin da yake faɗi din can. Inna rusuluna, a gaya mashi manzanninmu, mala'ikun da muka ɗora mashi yake tare da su, yaktubuna ma tamkuruna, suna rubuta abin da yake shiryawa na makircin can. Suna nan. Ayya ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun. Ba wani lafazi da mutum zai faɗi face akwai mala'iku da za su yi giredi su rubuta shi. Allah kai mana gafara. Wallazi.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, abin da mun faɗi daidai Allah ka ba mu lada.
Amin.
Wanda mun kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka tsarkake zukatunmu, Allah ka tsarkake addininmu, Allah ka tsarkake rayuwarmu, Allah ka sa mu zama mutanen kirki, Allah ka sa mu zama sadiƙai sadiƙai muminai, Allah ka sa mu zama cikin bayanka allazina la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Ya Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a. Ya Allah, kurakuran da muka samu a wannan karatu Allah ka yafe mana. Wanda ya ji kuskuren mu a matsayin mu na lana masu koyo ya mana addu'a, Allah ya mana gafara. Allah ya yafe mana kurakuran da muka samu, abin da ba mu sani ba Allah ka sanar da mu.